Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Fulanin Daji. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Fulanin Daji kashi na 23. Abdallah ya ce, "Joda, idan baki yafe ba, ban ga amfanin rayuwata ba." Mota na zuwa gurin shi kuma Abdallah ya tsaya kan titi. Iyi kake ji da ƙarfinsa ta juyo tare da aza hannu aka ta yadda jakarta tana waigowa. Wayyo Allah na, jijjiga shi take amma ko alamun motsi baya yi. Sai jini ke fita, duk ta haukace, sai ihu take da gudu ta shiga cikin gidan. Gefen gadin ta hango Ahmad, da sauri ta je gurin shi tana haki. Ahmad ya jiyo jin ana zuwa a guje, jarida hannun shi ya ajiye yana kallon ta, jikinta duk jini ne. Kan shi ta fada tana kuka. "Yayan Hafsa, mota ce ta kaɗe shi, baya motsi, ya mutu." Ahmad ya ce, "Waye? Da Allah ki ɗaga min, ki ɗaga ni, shege yarinya kawai." Sai a lokacin Joda ta lura ta faɗa a jikin shi ma. A tare suka fito da Ahmad ɗin waje, sai kuka take tana faɗan, "Na shiga uku." Ahmad ya daka mata tsake, "Ki koma cikin gida kafin na make ki wallahi, ko kuma sai kin tara mamu jama'a ne." Joda ta ce, "Ya zan koma na bar shi a cikin wannan halin?" Ahmad ce, "Good, kar ki je, wallahi idan na taso sai jikinki ya gaya miki." Da jin haka ta koma ciki. A guje ta faɗa kan gwaggo tana sanar da ita abin da ke faruwa. Ahmad ko motar shi ya ɗauko ya ja shi suka yi asibiti. Da zuwansa aka karɓe sa emergency, sai da aka yi masa dressing, aka saka masa drip, sannan Mahmud ɗin ya ce ya kira ya sanar da su halin da ake ciki. Hajiya kam ta yi ta masifa akan me wanda yake da sa bai tsaya, wanda ya kaɗe san bai tsaya ko da haƙuri ya bayar ba. Dan na jin ta ya mata banza. Abdallah kuwa ciwon zuciya ne ya kama shi bayan da jininsa ya hau sosai. Ahmad ya tashi ya sassa shi a gaba, sai ya gama gaya masa abin da ke damunsa. Abdallah ya shiru sai hawaye yake yi. Da ta ce, "Wai ba da kai ake magana ba?" Abdallah ya ce babu abin da ke damunsa. Ahmad ya ce, "Wallahi ƙarya kake, wani dalili ne zai sa ka kulla kanka har kwana 5 ba ci ba sha? Ina hankalinka ya je da har mota ta kaɗe ka? Tunanin me kake yi? Me ka rasa a rayuwa?" Daidai nan Joda ta shigo ita da Hassana. Ganin Joda, Abdallah ya kirkiri murmushin dole yana ƙoƙarin tashi zaune. Ahmad da Dad suka mai da kallon su ga ƙofa don ganin me ke faruwa. Joda ta ƙaraso ta gaida Dad ɗin da Hajiya. Dad ya amsa ciki da fara'arsa. Hajiya kuwa ta bita da yatsuna. Abdallah ya nuna ta ya ce, "Ita ce, ita ce Dad, wallahi ita ce ciwo na. Na san na mata laifi, na nemi gafararta, har ƙasa na duka na nemi gafararta, amma sam ta ƙi. Don Allah Dad, ka ce ta yafe mini." Hajiya ta ce, "What? Ka duka wannan almajirar uwarta ka kashe ko ubanta?" Dad ya ce, "Ke da Allah ki min shiru. Joda, gaya min me ke faruwa ne?" Joda ta yi ƙasa da kanta ta yi shiru. Dad ya ce, "Ki gaya min, idan cutar ki yayi wallahi zan bi miki haƙƙinki." Abdullah ce, "Dad, na so na ɓata rayuwarta ne amma Allah bai sa na yi nasara ba. Please Dad, ta yi mini kowanne hukunci, ka yi mini kowanne hukunci amma banda ta ƙi ni. Idan ban aure ta ba gara kawai na mutu." Hajiya ta ce, "Kut, wallahi kar in ƙara jin wannan mummunan zancen. Wa za ka aura ɗin? Wannan barin namu da suke an damu ne ba, wallahi ba za ka taɓa aurenta ba. Ƙwarya ta bi ƙwarya." Da ta ce, "Ke fita da Allah daga ɗakin nan kafin in yi mummunan saɓa miki." Da ta mai da kallonsa ga Joda ɗin ya ce, "Joda, haka ne? Yaushe kuke soyayya da Abdallah banda masaniya?" Joda ta ce, "Tun bayan rabuwar mu da Yasir." Da ta kalli Ahmad ya ga shi yake kallo. Ya ce, "Ahmad, ka san da wannan zancen?" Ahmad ya ce, "No, ni ma dai yanzu na ji saboda ban taɓa ganin su suna taɗi ba." Abdallah ya ce, "Bros, don Allah ka shiga lamarin nan. Ni dai so nake yi a ɗaura mana aure nan, a haɗa mu auren nan naka da naka idan ta amince." Ahmad ya ce, "Ke kina son sani?" Joda ta riƙe Hassana kam, a take ta ji kanta yayi nauyi, wani irin sanyi ya fara ratsa ta, sai kuma ta ji ta kasa faɗa. Tana ji a ranta kamar akwai wani abin da take son faɗa amma kuma ta kasa.
Ahmad ya daka mata tsawa, "Ba da ke nake ba." Dad ya ɗaga masa hannu ya ce, "Ka bi ta a hankali, yarinya ce ƙarama." Joda ta fashe da kuka. Dad ya ce, "Ya haƙuri, haka yake, kin san soja sai a hankali." Joda ta ƙarasa ta ƙarasa ta ƙara Joda ta ƙarasa, kun yi haƙuri dan Allah. Joda ta ƙarasa kusa da Abdullahi ta riƙe masa hannu. Ba Hassana ba, hatta Dad da Ahmad sai da abin ya zo musu a bazata. Ga ba dai suka sama sa mata ga baki ɗaya suka saka mata ido. Joda ta ce, "Abdallah, zan aure ka idan ka bi sharuɗana. Za ka daina shaye-shaye da zuwa club, za ka daina bin mugayen abokai, ka riƙa bin umarnin iyayenka, ka zama kamilin mutum, gentle kamar." Ta kalli Ahmad da gefen ido. Ahmad ya balla mata harara. Joda ta ce, "Kamar yaya Mahmud." Abdallah ya ce, "Shi kaɗai ne Joda? Wallahi zan yi, na tabbatar ke alkhairi ce a gare ni. Tun farkon ganina da ke nake tsoron ki gani a maye, abinda bana tsoron kowa ma ya gani." Abdallah ya ce, "Dad, ba a ba mu sallama, na ji sauƙi." Dad ya murmushi ya kira dokta. Dokta ya ce yana da sa na miki. A nan aka auna BP ɗin shi, aka ga ya sabko sosai. Dokta ce, "Wow, wai menene sirrin ne?" Abdallah ya nuna Joda ya ce, "Ita ce ciwon, ita ce maganin." Joda ta sadda kanta ƙasa. Dad ya ce, "Lallai Joda kin yi abin da muka kasa akai tsayi, wato raba Abdallah da shaye-shaye. Haka kika bani da har kika bani da bakin har kin sa bani da bakin gode miki." Joda ta ce, "Daddy, Dadan Hafsa, idan kai min godiya kayi haramun. Ni ce ya dace a koda yaushe na gode maka bisa dukkanin alkhairin da kake mana." Ahmad ya buga tsaki ce, "Ku same ni a waje idan kun gama." Dad ya ce, "Ba wani zama zami ba, ku tashi mu je gida kawai." Kayansu suka haɗa sannan suka fito. Joda na makale da Hassana suka fito, direba ɗinsu na nan, suka shiga motar Abdallah ya bi su. Hajiya ta tada masa ta daka masa tsawa, dole ya dawo ya bi su Dad ɗin. Suna isa gida Hajiya ta kira Mansura ta zayyane mata komai. Mansura ta ce, "Impossible, ya ma za a yi Abdallah ya auri 'yan daji? Sam ba za ta saɓu ba. Wallahi ki yi gaggawar ja musu kunni." Hajiya ta ce, "To yanzu ma kuwa." Tana tsinke wayar ta nufi sashen su Joda. Duk wanda ya ganta sai ya duka ya kwashi gaisuwa, amma ko kallon banza. Tana isa ta ci karo da Gwaggo ta ce, "Ke kuma matsiyaciya, ina gargaɗin ki da ki jawa ƴarki kunni akan ta rabu da ɗana. Wallahi har abada ɗana ba zai auri 'yar matsiyata ba. Dangin tsiya." Gwaggo ta ce, "Allah ya huci zuciyarki, zan ja mata kunne, don Allah ki yi haƙuri." Hajiya ta ce, "Oho dai, kin ji na gaya miki, idan ba haka ba kuwa wallahi za ku ga tashin hankalin da ba ku taɓa gani ba a rayuwarku. In ban da kwaɗayi, ina Abdallah ina wannan kucakar? Duk yaushe ne kuka daina tsoron mutane? Wato an sa ta a makarantar manya ta waye ko? To a hirɗinku za ta juya kenan." Sai ga Joda. Joda na ganin ta ta koma a guje, da sauri ta cakumo wuyanta ta ce, "Munafurkar banza, munafukar wofi, wato kun shanye min ɗa baya ganin kowa sai ke, har da wani gindaya masa sharuɗa ko? Ku kiyaye ni fa." Ta tura Joda ta fita ta bar ɗakin. Gwaggo ta bi Joda da harara, "Kin ga abin da nake ji miki ko? Mutunci ya fi komai a yanzun nan. Gashi an ci zarafinmu har da ubanki da yake ƙasa. Ina amfanin haka? Me ma zai saka ki yi sarakuta da wannan masifaffiyar matar? Ki kama kanki wallahi, idan ba haka ba abin da za su yi mana a gaba sai ya fi wannan." Joda kam sai faman kuka take ta yi. Tun a ranar Abdullahi ya yamutsu ya daina ya yamutse ya haɗe na duk wani abu mara amfani da shi ake sallar asubahi. Hasali ma kowace a masallaci yake yin ta. Ya mai da Ƙur'ani abokin da carbi a bakin abokin firar shi. Ita kanta Hajiya shi ta ji daɗin yadda ya koma, barin ma da ta ji Dad ya ce zai ba su ɗaya daga kamfanin shi na sarrafa fata. Ahmad kan shi na mamaki, a ran shi ko ya ce, "Allah ya raba mu da masifar so, ni dai wai na ce amin. So fa ba dama. Soyayya kuma sai abin da ya ci gaba, sai dai a ɓoye suke yin abinsu. Joda kamji take yi kamar in ba Abdullahi ba za ta iya rayuwa ba. Kaltum sai tsokanar ta take, dama ai na so ai dama na so ana kaiwa ka ana so ne ana kaiwa kasuwa. Joda ta ce, "Na ji dai, ke ma zan rama wata rana ne ai." Haka abin yake tafiya, ba wani takuri, duk wani ba wata takura. Duk yanda Hajiya ta saka musu ido ta kasa gano su, amma.
Wani gefen tana cewa, shege yarinyar nan ta mana rana tunda ta raba shi da shaye-shaye. Yanzu ne ya kamata ma na ne masa auren 'yan kwamishina, wato Safina. To fa. Ahmad dai sai shirye-shirye zuwa Dubai ake haɗo lefe. Duk yadda Masura ta yi da shi ya je da ita, amma Fer ya ƙi zuwa da ita, ya ce za su je after wedding ɗinsu. Masura ce, "Ok to dear, ka bani key ɗin ɗakin ka kafin ka dawo." Ahmad ce, "Ka ji mini rubbish. Akan wani dalili zan baki key ɗin ɗaki na?" Masura ta ce, "Gyara maka zan yi idan za ka dawo." Ahmad ya ce, "Ki bar shi, na gode. Idan na dawo za ki gyara." Fushi ta yi ta bar masa a ɗakin shi. Ahmad kam ko a jikin shi, don ko ba yau suka saba ba, ita ke gajiya ta dawo ta neme shi su shirya. Joda ta fito zuwa school ba direba, dole ta tsaya cike da mamaki don bai saba hakan ba. Tana tsaye hannunta riƙe da textbook tana dubawa, kamshinsa kaɗai ya ganar da ita waye. Joda ta ce, "Doctor, kai ne da sassafen nan?" Doctor ce, "Eh wallahi, wata patient na duba nan bayan layin nan. Zan wuce na hango ki, zo in rage miki hanya." Ba musu Joda ta shiga, suka ɗauki hanya. Can ya kira sunanta, "Joda, an taɓa gaya miki kina da kyau?" Joda ta yi murmushi ta ce, "Ta to so nawa ma?" Dokta ce, "Amma fa ni wallahi ban taɓa ganin kyawun ki ba, asali ma munin ki na firgita ni, fari sai ka ce yar aljannu." Joda ta yi jim ta ce, "Na gode, amma please za ka iya sauke ni a nan?" Da sauri ya daina kallon saboda dariyar da ya zo masa. Ya ce, "Yi haƙuri fa, gaskiya nake gaya miki, wallahi su ba su san kyau ba, amma da kin ga matata ko wallahi sai kin raina kanki. Fara ce ba irin ki ba, ke komai nata fa special ne." Joda ta ce, "Ko zan iya ganin ta?" Dokta ya ce, "Tab, ba na son irin ku munana kuna haɗa hanya da ita saboda tsaro, amma ke ƙanwata ce, zan baki time." Daidai nan suka kawo school ɗin. Tun ranar Joda ta shiga thinking, kullum hannunta riƙe da madubi tana kallon kanta. A ranta kuwa cewa take yi, kila dai kowa kallon mai kyau ake mini, shi ya sanya ake ganin kyawuna, amma shi ya gane mini gaskiya. Sun dawo daga Islamiyya, ta ɗauki telephone ta kira shi. Bayan sun gaisa ne take ce masa, "Please doctor, yaushe ne zaka kai ni gurin matar taka?" Yayi dariya sannan ya ce, "Ba yau ba, ba yau ba kam, ina da aiki sosai, ko zuwa jibi ina ga. Idan ma na samu time da kaina zan zo in ɗauke ki in kai ki wurinta." Joda ta ce, "To don Allah kada a ɗauki long time, wallahi na ƙagu na ganta." Dokta ya ce, "Ai kuwa dama munana jikinku har rawa yake yi ko gan masu kyau. Su kuma masu kyau 'yan hutu ne. Ita ma komai bata yi, daga school sai bacci. Fatar ta kamar auduga, idonta kamar madara, bakinta kamar na jinjirai, dimple ɗinta kuma kamar na tamkar na firiti, yatsunta zara-zara, doguwa ma'abuciyar tsayin wuya. Hips da bums ɗinta kuwa yanzu suke tasowa, amma abin sai wanda ya gani." Joda ta ce, "Ni dai ya isa duk wannan abin a ce mutum ɗaya, aiko hurul aini ce, iyakacin kyanta kenan. Ita kenan komai nata indeed ba komai nata indeed ne, ba ta da wani matsala kenan ko kaɗan. Ai kam ba zai yiwu ba." Dokta ya ce, "Alright, idan kin ganta za ki tabbatar da hakan." Joda ta ce, "To ai na gama kamar rowar ta kake yi." Ai kuwa ya ce, "Ba dole ba, ai abin da nake gudu kada irin ku su saka mata acid a fuska." Joda ta ce, "Hmm." Daga nan bata sake cewa komai ba. Ƙarfe 7:30 na safe jirgin Ahmad ya ce ya daga zuwa Dubai. Kafin ya je sai da ya jawo masu aikin gidan shi kunne kafin ya dawo komai ready, duk da ya damƙa komai a gurin Mahmud. Mansura a waya tana soyewa da wani honorable. Ya ce, "Haba Suri, wallahi kin san ina cike da kishirwarki, don Allah ki bari mu haɗu." Mansura ta ce, "Kaga honorable, wallahi na fara matsi, ina tsoron ka lalata mini shiri. Ga ka in ka fara sai mutum ya ci uban shi kamar wanda ya kama wani. Honorable kyalkyacewa ya da dariya, "To ai ke ce tamkar zuma, wallahi ban taɓa ganin wanda ta kai ki ba, kuma ba kya tsufa. Yanzu dai zan ba da." Mansura ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Sosai ma kuwa, ke dai kawai ki sa mana time." Mansura ta ce, "Gobe dama fa ni ma a matsa nake, wallahi sati ɗaya babu abincin zuciya."
Allah ka shirye su Mansura, amin. Joda suka haɗa appointment da Abdullahi akan za su je kasuwa siyo littattafan addini tare da wasu ababen. Haka kuwa aka yi. Da kanshi ya ja su suka fita. Bayan ta ce wa Gwaggo gidan su Kaltum za ta je. Yar ƙaramin market ce suka je, sun siyo littattafai da dama, ya kuma kwaso mata chocolate da cake. Daidai wani otal suka gamu da Mansura tana riƙe da hannun Honorable. Abdallah ya ja tsaki, Allah ya shiri Anti Mansura. Ita kuma duk ta gansu, amma sai ta yi kamar bata gansu ba. Wayarta ta jawo ta kira Hajiya ta shaida mata, sannan ta kira Ahmad ɗin. Ahmad ya ce, to ni ina ruwana, rayuwar shi ce. Na hana shi soyayya ne? Mansura ta ce, to ya rasa wa zai so sai wannan kucakar yan village ɗin? Ahmad ya ce, oho, tsakanin su ni kin ga kar ki ƙara kira na, in kin san tsegumi za ki kawo mini. Mansura ta buga tsaki ta kashe wayarta ta ce, ɗan iskan goma aka kawo maka magana sai ka gwale shi mutum. A bakin gate suka haɗu da Hajiya ta ci mara sai huci take tana ganin ta kaga bala'i. To ne jikin Joda ya fara rawa, ta ce, dan Allah Abdallah, sauke na anan. Abdallah ya ce, ya? Joda ta ce, ni dai baka ga Hajiya ba ko baka gani ba ne? Abdallah ya ce, na ganta, menene to? Joda ta ce, dan Allah Abdallah. Banza ya mata sai da ya shiga har harabar gidan. Hakan ya ƙara wa Hajiya haushi, ita ta doso su da sauri tana nuna Joda, ke dan uwarki ba na hana ki hudda da ɗana ba? Abdullah ce, ni zaki hana hudda da ita domin sai na kula ta take kula ni. Hajiya ta ce, kai min shiru mutumin banza. Ke kuma, ta nuna Joda, wallahi wallahi na nawa na ƙirga so uku ko idan na ƙara ganinki da ɗana to ki ƙarasa sauran zancen kawai. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu da lafiya.